صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 18 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 17 a yau insha Allah, daga shafi na 20. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan lizimtar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan shine babi na farko a sashin da ya ware wanda ya masa suna Kitabu Sunna, saboda bayani akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo dalilai, yana cewa at-targhibu fi ittiba'il kitabi was sunna, faɗaitarwa ta wajen bin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anil Irbad bin Sariya, an karbo hadisin nan daga al-Irbad bin Sariya as-Sulami radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Wannan riwayar da ya kawo riwaya ce ta al-Imam Abu Dawud. Asalin hadisin yanda ya taho a Sunan Abi Dawud, wasu malamai ne guda biyu daga cikin tabi'ai, ana kiran ɗaya Abdurrahman bin Amrin as-Sulami, ɗayan kuma Hujur bin Hujurin al-Kala'i. Waɗannan malamai guda biyu tabi'ai ne, Allah ya musu rahama. Su suka ba da labarin wannan hadisin, sun ce a tainal Irbad bin Sariya, mun taho ga wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a bayan rasuwar manzon Allah kenan. Waɗannan tabi'ai mutum biyu suka je wajen al-Irbad bin Sariya, shine suke bayyana matsayinsa a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Idan ka dubi asalin hadisin a sunan Abi Dawud, haka zaka gani. Suna cewa al-Irbad bin Sariya yana daga cikin manyan Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne waɗanda suke zama a masallacin manzon Allah. Kuma babu shakka akwai labarai da aka samu da ta hadisai, musamman riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira yana ba da labari ya ce, laqad ra'aytu 70 min ashabi suffa, ni na ga mutane 70 daga cikin Ahlus suffa. Waɗannan sahabbai da ake kiransu Ahlus suffa, waɗanda ke kwana a masallacin manzon Allah. Ma minhum rajulun alaihi rida'un, babu wani mutum daga cikinsu wanda yake da saitin tufafi, ko dai ka samu mayafinsa na ɗaurawa ne, imma izarun wa imma kisa'un, ko dai yana da mayafi na ɗaurawa ko kuma mayafi na yafawa, wato ko dai ya rufe saman jikinsa ko kuma ya rufe ƙasan jikinsa, mayafi guda ne. Qad rabatu fi a'naqihim, saboda haka zaka ga Ahlus suffa mutum ya ɗaura mayafi a wuyansa. Idan ya ɗaura mayafin a wuyansa, faminha ma yablughu nisfa saqain, tsawon mayafin wasu daga cikinsu baya wuce zuwa rabin kwabri. Wa minha ma yablughu al-ka'bayn, akwai wasu kuma waɗanda yana isa har idanun sawayensu. To amma sahabi fa yajma'uhu bi yadihi, idan ya yafa mayafin to dole sai ya tattara mayafin da hannunsa. Me dalili? Karahiyata an tura auratuhu. Abu Huraira ya ce saboda kar a ga al'aurarsa, wato saboda talaucin waɗannan sahabbai na Annabi Muhammad, ba su ma da mayafai guda biyu, za ka samu mutum mayafinsa guda ne. Da wannan bayanin na Abu Huraira Zaka kan shi a Sahihul Bukhari, yana babu naumil mar'ati fil masjid, hadisi na 442. Wannan shi ya nuna cewar waɗannan sahabbai suna da tsananin talauci, saboda haka ba su da wajen kwana face masallacin manzon Allah. Wannan dalilin yasa daga cikin tabi'ai akwai wanda ake kiransa Suleiman bin Yasar al-Madani, daga cikin malaman farko. Wani yake masa tambaya, ya ce, malam, ina hukuncin kwana a masallaci, annahu fil masjid, mutum ya riƙa bacci a masallaci? Sai ransa ya ɓaci, yana cewa kaifa tasaluna an hadha, don me ma kuke tambaya game da irin wannan? Kun manta tarihin sahabban manzon Allah? Wa qad kana Ahlus suffati yanamuna fihi, Ahlus suffa a masallacin Annabi suke bacci, wa yusalluna fihi, kuma a nan suke sallah. Zaka gani a Kitabul Musannaf, wanda ke nuna babu laifi don mutum ya zama yana kwanciya a masallaci. Wanda dalilinsa saboda ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a larura, saboda ba su da wajen kwana. Wannan ya zo a Kitabul Musannafat na Al-Hafiz Abdulrazzaq da Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Don haka waɗannan sahabbai da ake kiransu Ahlus suffa, Al-Irbad bin Sariya yana cikin su. To lokacin da aka zo za a tafi yaƙin Tabuk, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar wa mutane tafiya wannan yaƙin. To amma yaƙin yana da nisa, wurin da za a yi yaƙin Tabuk waje ne mai nisa, saboda haka dole sai mutum yana da abin hawa. Ahlus suffa suka taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan malaman suke ba da labari, kafin ma su karanta mana hadisin Al-Irbad bin Sariya, sai da suka bayyana darajansa a tsakanin Ahlus suffa. Mai darajansa? Suke cewa huwa mimman nazala fihi ayatu tauba, yana daga cikin waɗanda aya ta 92 ta suratul Tauba ta sauko a dalilinsu. Wato shugaba ne, yana cikin waɗanda ke jagorancin waɗannan sahabbai da suke kwana a masallacin manzon Allah. Suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mu ma muna son tafiya yaƙin Tabuk. Manzon Allah ya ce, to ai babu abin hawan da za a baku, babu ragowar raƙumi wanda za a ba ku ku hau, kuma tafiyar da nisa. Saboda jin wannan yasa suka fashe da kuka a gaban manzon Allah. Al-Irbad bin Sariya yana cikin su. Shine Allah yake cewa wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Saboda bakin ciki ba su samu damar tafiya yaƙin Tabuka ba, wannan yasa suka fashe da kuka. Saboda haka yasa kaga labarin su yana cikin Alqur'ani. Idan aka ce ga wata aya cikin Alqur'ani ta sauka a dalilin wani, babu shakka wannan sahabi ya samu wata daraja ta musamman. Shine suke cewa mun tafi wajen wannan sahabin bayan rasuwar manzon Allah, ya koma yana zama a birnin Himsa, a birnin Himsa wanda yana Siriya a yanzu, kamar kilomita 162 ta kudancin birnin Damascus. Domin bayan rasuwar manzon Allah, sahabbai sun warwatsu a duniya saboda karantar da sunna. Shi wannan sahabi ya koma zama a birnin Himsa. Saboda haka waɗannan tabi'ai mutum biyu suka tashi musamman suka zo wajensa. Shine suka ce fasallamna, sai muka yi masa sallama, wa kulna, muka ce masa ataina ka za'irin, mun zo gare ka saboda ziyara, wa a'idina, kuma mun zo gare ka saboda gaida kai, wa muktabisina, kuma mun zo gare ka don mu samu wani sashi na ilimin manzon Allah. Wato abubuwa guda uku: mun zo saboda ziyara, mun zo saboda gaida kai, mun zo saboda mu samu ilimi. To sai ya ce bari ba ku labari. Ya ce musu salla bina Rasulullah. Mu ci gaba. Daga nan ne malamin ya kawo shi a nan littafin, wancan bayanin ya tsallake shi, amma riwayar al-Imam Abu Dawud ce, tana nan a Sunan Abi Dawud.
Yace salla bina Rasulullah zata yaumin, wata rana manzon Allah ya mana sallah. Shi yake ba mu waɗannan tabi'ai labari tunda ba su yi zamani da manzon Allah ba. Summa aqbala alaina biwajhihi, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskance mu, ya tinkare mu da fuskarsa, wato ya juyo. Fa wa'adana, ya mana wa'azi, mau'izatan baliga, ya mana wa'azi, wa'azin mai isarwa ta wajen gargaɗi. Idan aka ce baliga ana nufin balaga fiha bil inzari wa tahwif, wato annabi ya tsananta a cikin wannan wa'azi ta wajen gargaɗi da kuma tsoratarwa. Shi yasa ya ce mau'izatan baliga, wato yana nufin wa'azi mai isarwa, mai isar da tsoron Allah, mai isar da razana ga zukatan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zarafat min hal uyun, idanu sun zubar da kwalla ta dalilin wannan wa'azi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Zarafat min hal uyun yana nufin dama'at. Idan aka ce zarafat ana nufin dama'at, wato wa'azin da annabi yayi mai tsanani ne, shi yasa ya ce baliga, wa'azin yana da tsanani, ya girgiza zukata, shi yasa ya ce wa wajilat min hal qulub, kuma zukata sun karkadu ta dalilin wannan wa'azi. Faqala qa'ilun, sai wani mai magana ya ce ya Rasulallah. Amma a riwayar da ta zo a al-Musnad, dan hadisin ya taho ta riwayoyin malamai daban-daban, wannan riwayar ta al-Imam Abu Dawud ce. A riwayar da ta zo a littafin al-Musnad ya ce salla bina Rasulullahi as-subha zata yawmin, wata rana manzon Allah ya mana sallar asubahi. Kaga a nan bai bayyana wata sallah bace. Dama galibi annabi yakan yi wa'azi a bayan sallar asubahi. Thumma aqbala alaina, sannan sai annabi ya fuskance mu, fa wa'adana mau'izatan baliga, yayi mana wa'azi, wa'azi mai isar da tsoro ga zukata. Zarafat min hal uyun, idanu sun zubar da kwalla ta dalilin wa'azin. Wa wajilat min hal qulub, kuma zukata sun karkadu ta dalilin wannan wa'azi. Faqila a wancan riwaya, amma nan kaga aka ce faqala qa'ilun, duk ma'anar ɗaya ce. Faqila sai aka ce ya Rasulullah, ka anna hadhihi mau'izatu muwaddi'in. Wannan riwaya guda kenan. Ka anna hadhihi, wannan wa'azi da kai mana yana kama da wa'azin mai ban kwana. Famaza ta'ahadu ilaina, wani alkawari za ka yi gare mu, wani alkawari za ka yi gare mu wanda za mu ɗauka alkawarin da zai amfane mu. Amma a Sunanu Tirmizi, hadisin yanda ya taho, ya ce faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, kaga maimakon faƙala ƙa'ilun ko faƙila a riwayar ta al-Imam Ahmad, a riwayar al-Imam Ibn Majah, fa'ahad ilaina bi ahdin, ya Rasulallah, ka kulla mana wani alkawari wanda za mu ɗauka, alkawarin da in mun ɗauke shi za mu samu tsira. Kaga su suka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wasiya. Hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir lil Imam at-Tabarani. Ma'anar wannan kalma ita ce fa'ausina. Wannan kalmar ta zo a riwayar al-Imam Tabarani. Idan aka ce fama za ta ahadu ilaina, wani alkawari za ka yi gare mu, wancan riwayar ita ta fassara fa'ausina ya Rasulullahi, kamana wasiya. Waɗannan kalmomin duka sun zo a hadisin. Kuma abin da yake faruwa, za ka samu ba mamaki sahabbai kowa da irin tambayan da ya ma annabi. Saboda ka wani yana cewa fama za ta ahadu ilaina, wasu suna cewa fa'ahad ilaina bi ahdin.
Wani yana cewa fa'ausina ya Rasulullahi, ka mana wasiya. Wannan shi ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar asuba ya musu wa'azi, wa'azin ya musu tasiri, suka nemi wasiya daga bakin manzon Allah. Faqala, sai Annabi ya ce, to usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da kiyaye Allah. Ina aka ce taqwallah, ana nufin kiyaye Allah, ya zama a koda yaushe kana kiyaye dokokin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sam'i wa ta'ati, da jin umarnin shugaba, wa ta'ati, da biyayya ga shugaba. Sai Annabi ya ce wa in abdan habashiyan, wa in abdan habashiyan, ko da bawa ne mutumin Habasha ya zama shugaba a kanka, to ka zama mai jin umarninsa kuma ka zama mai masa biyayya. A Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in abdun habashiyun. Me Annabi yake nufi da cewa ko da bawa ne mutumin Habasha? Wannan hadisin yana Arba'una Hadis na al-Imam an-Nawawi. In ka dubi sharhin da al-Imam an-Nawawi ya ma wannan hadisin, al-Imam an-Nawawi ya ce abin da Annabi yake nufi, sara amiran adnal khalqi, da a ce mutum makaskanci zai zama shugaba a kanka. Mutum ne makaskanci, sai Allah ya daga shi ya bashi mulki, don Allah yana iyawa. Sai ya daga makaskanci ya dora shi akan maɗaukaki. Idan Allah ya daga mutum mai kaskanci ya dora shi a kanka, fala tastankifu an ta'atihi, kar ku yadda ku rena biyayya gare shi. Aw lawistaula alaikum abdun habashiyyun, ko da a ce za a samu wani bawa mutumin Habasha. Idan aka ce bawa, kaga mutum ne wanda bai samu yanci ba, ya zama shugaba a kanka, fa ati'uhu, saboda ka kumar biyayya. Me yasa Annabi ya ce a yi ma shugaba biyayya komai kaskancin wannan shugaba? Shine al-Imam Nawawi ya ce makhafata itharatil fitan, saboda tsoron ta da fitina, domin rashin biyayya ga shugaba shi yake zaburar da fitina. Fitina ko in ta tashi a tsakanin mutane, ba a san iya ta'adin da za ta yi ba. Saboda ka kaji wasiyar da manzon Allah ya masa habbai, wasiya ta farko. Wannan wasiyar ya ce musu, abin da yasa na faɗi wannan, fa innahu man ya'ish minkum, saboda wanda yayi tsawon rai a cikin ku, ba'di, a bayan rasuwana, fasayara ikhtilafan kasira, to zai ga saɓani mai yawan gaske. A riwayar da ta zo a Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai maka wannan sharadin ba. Manzon Allah ya ce wa satarawna min ba'di ikhtilafan shadidan, wa satarawna min ba'di ikhtilafan shadidan, a bayan na rasu za ku ga saɓani mai tsananin gaske. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaikum bi sunnati, sai ku yi riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'i, da kuma sunnar halifofi, almahdiyyin ar-rashidin, shiryayyu masu shiryarwa. Wannan riwaya guda kenan, ya taho da ar-rashidina al-mahdiyyin. Waɗannan kalmomi guda biyu sun samu fassara kashi biyu. Fassara ta farko, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatarwa, waɗannan shugabanni wato sun samu shiriyar Allah, saboda haka duk abin da za su yi na jagorancin su akan shiriya za su yi shi, kamar yadda al-Imam al-Munawi yake faɗa a littafin Faidul Qadir, sharhin wannan hadisi, yana juz'i na 2, shafi na 185. Wasfur rashidin bil mahdiyyin li'annahu idza lam yakun muhtadiyan fi nafsihi, idan shugaba bai zama shiryayye ba shi kansa, lam yasluh an yakuna hadiyan li ghairihi, baya inganta a ce wannan shi zai shiryar da wani. Mai iya shiryar da wani shine wanda shi kansa ya samu shirya din. Da saboda haka sai Annabi ya hada waɗannan falala guda biyu ga waɗannan shugabanni da za su zo a bayan shi. Li'annahu yuqi'u al-khalqa fi ad-dalala min haythu la yush'iruhum. Idan aka ce shugaba yana son ya shiryar da mutane amma shi ba shiryayye ba ne, to kaga ba yadda za a iya samu wannan shirya din. Wannan fassara guda kenan. Saboda haka Malaman suna suka tabbatar, in ka dubi Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 7 shafi na 365, wa humus Siddiq, suwaye waɗannan halifofi waɗanda suka samu irin wannan shaida daga bakin manzon Allah? Sai aka ce ai na farkon su shine as-Siddiq sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda, wal Faruq sayyiduna Umar, Zunnuraini sayyiduna Usman, Abu Turabin Aliyun al-Murtada radiyallahu anhum ajma'in. Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kaga su huɗu kenan. Li'annahum lamma kanu afdal as-sahaba, sun fi kowa daga cikin sahabban Annabi Muhammad, wa wazabu ala istimtarir rahma min as-sahabati an-nabawiyya. Saboda haka a dalilin su Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga zubo rahamarsa a zamanin da suke shugabanci. Wa khassahum Allah bil maratib al aliya, Allah ya keɓe su ya ba su mataki mafi ɗaukaka a bayan matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal manaqib sunniyya, ta wajen karantar da sunnar Annabi Muhammad, babu wanda yayi ƙoƙari kamar waɗannan halifofi guda huɗu din. Wa wattanu anfusahum ala mashaqil asfari, ba a taɓa samun zamani wanda musulmai suka yi tafiya mai tsananin wahala ga kuma nisa saboda yada addinin musulunci kamar zamanin waɗannan mutanen ba. Wa mujahadatil kuffar, qitali ma al kuffar, saboda haka yasa a zamanin su musulunci yayi yaduwar da ba a sake samun irin shi ba a duniya. To wannan fassara guda kenan. Idan aka ce al-mahdiyina, ana nufin masu shiryayyu, ar-rashidina masu shiryarwa. Kaga kenan sun samu shiryar Allah, saboda haka mulkin su ya zama suna shiryar da mutane. Fassara ta biyu, wannan ta zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ighathatul Lahfan, yana mujallad na biyu shafi na 905. Kalmomin nan guda biyu annabi ya yi amfani da su, da alhuda da ar-rushdu. Kalma ta alhuda tana nufin ka samu ilimi na shiryar Allah. Idan aka ce ar-rushdu, tana nufin ka samu aiki daidai da shiryar Allah. Saboda haka yasa waɗannan halifofin, wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mahdiyina, shiryayyu ta iliminsu, ar-rashidina, shiryayyu ta wajen ayyukansu. Aikinsu akwai shiriya, iliminsu ma akwai shiriya. Don haka yasa ba za ka taɓa samun wani musulmi daga cikin al'ummar Annabi Muhammad wanda ya samu irin wannan shaida ba in ban da waɗannan halifofi guda huɗu. Allah ya kara musu yarda. Annabi ya tabbatar iliminsu akwai shiriya, kuma annabi ya tabbatar aikinsu ma akwai shiriya. To wannan yake mana ishara da cewa sun cancanta a bisu. Ai annabi ya faɗi waɗannan siffofi guda biyun saboda ya nuna maka dalilin da ya sa annabi ya ce idan bayan an bi sunnar shi a bi sunnarsu. Shi yasa annabi ya bayyana dalilin da yasa ya ce a bi sunnarsu. Me yasa? Saboda iliminsu akwai shiriya, aikinsu akwai shiriya. Fasara ta biyu kenan. Yasa annabi ya ce al-mahdiyyin ar-rashidin, wato waɗanda Allah ya shiryar da su ko masu shiryarwa. Fa wasafahum bir-rushdi alladhi huwa khilaful ghayyi. Wannan zaka gani ta bayanin Ibn Taymiyyah shi ma a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 22 shafin 230, da kuma Kitabul Furu a mujallal na farko shafi na 415. Wato abin da annabi yake cewa ba za a taɓa samun shugaban da babu son zuciya a tare da shi ba sai waɗannan shugabannin. Saboda annabi ya tabbatar ayyukansu akwai haske, ayyukansu akwai shiriyar Allah, iliminsu ma akwai shiriyar Allah. Wa bihima yasluhu al-ilmu wal amalu jami'an wa yasiru al-insanu aliman adilan. Idan aka ce mutum yana da ilimi na shiriya kuma aikinsa ma na shiryayyu ne, idan ya zama shugaba gare ku, to babu shakka ba za a taɓa samun shugabanci mai daɗi irin nashi ba, saboda ba za a samu jahilci a mulkinsa ba, kuma ba za a samu zalunci a mulkinsa ba. Abubuwan da ke kawo jahilci da zalunci, rashin shine akasin alhuda war rushdi. Wannan yana cikin bayanin malaman sunna. A ƙarshe mu ci gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Tamassaku biha, manzon Allah ya ce ku damƙe su, ku damƙi wannan abin da na faɗa muku, ku damƙi wannan sunnar, wa addu alaiha, kuma ku ciza akan wannan bayani, bin nawajizi, da haƙoranku. Wato abin da annabi yake nufi bil abrasi, idan za ku yi riko da wannan wasiyar tawa, manzon Allah ya ce ku yi riko da haƙora. Idan aka ce mutum ya riko da haƙora, li'annaha a'zamu fil quwwa, kaga babu ƙarfin da yafi wannan. Saboda haka in mutum ya riƙe abu da haƙori, fisgewa daga wurinsa yana da wahalan gaske. Manzon Allah ya ce da farko tamassaku biha, ku damƙe su, ku riƙi wannan wasiyyar tawa, wa addu alaiha, kuma ku ciza akai bin nawajizi. Me annabi yake nufi? Kar ka yadda ka bar wannan wasiyya tashi. Allah ka samu iya. To sai a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum, kuma ina muku gargaɗi, wa muhdasatil umuri, game da ƙirƙirarrun al'amura. Duk wani al'amari da aka ƙirƙiro na addini, ina muku gargaɗi game da shi. Fa inna kulla muhdasatin bid'a, saboda duk abin da aka ƙirƙiro shi in dai a addini ne, manzon Allah ya ce bid'a ce. Wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Allah ka raba mu da ita. To wannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana Sunan Abi Dawud. Babin da al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin shine babun fi luzumi sunna, babi game da lizimtar sunnar Annabi Muhammad. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil akhdh bis sunna wajtinabil bid'a. Yace babi da yake bayani game da riko da sunnar Annabi da nisantar bid'a. Kuma al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisi, al-Imam Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak, hadisin 304, ya ce wa qad sahha hadha al-hadisu walhamdulillah. Wannan hadisin ya inganta, kuma ba shi kadai ba, kaga al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim da al-Imam an-Nawawi mai littafin 40 hadis, da kuma al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna, yana mujallal na farko shafin 181. Haka nan al-Imam al-Bazzar yana Kitabul Ilmi, hadisin 334, ya ce hadha hadithun sahihun laysa lahu illatun. Ya tabbatar da ingancin wannan hadisin. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4607, Sahihu Tirmizi, hadisi na 2676, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 936. Haka nan Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2455. Wannan hadisin al-Irbad bin Sariya shi kadai ya ruwaito shi daga manzon Allah, shi kadai ya ruwaito. Na'am, akwai riwaya da aka samu daga Buraida bin al-Husayb, shi ma sahabi ne, amma riwayar tana da rauni. Zaka ga bayanin ta littafin Ibn Rajab, Jami'ul Ulum, ya kawo bayani game da wannan riwaya. To hadisin nan ya zo da riwaya kashi biyu ta yanda shi al-Irbad bin Sariya ya ba da labarinsa daga manzon Allah. Wannan ita ce riwayar da take mafi yawa a littafan hadisi, in ka duba wannan riwaya zaka gani. Amma akwai riwayar da ta zo a Sunan Abi Dawud. Al-Imam Abu Dawud yayi babi musamman fi babu tiba'i sunnatil khulafa'ir rashidin, sunan babin kenan, babi da ke bayani game da abi sunnar halifofi shiryayyu. Wannan riwaya ta zo min tariqi Yahya bin Abil Muta al-Qurashi an Abdurrahman bin Amrin as-Sulami, ɗaya daga cikin waɗannan tabi'ai mutum biyu waɗanda suka ziyarci al-Irbad bin Sariya, har ma al-Irbad bin Sariya ya karantar da su wannan hadisin. Akwai riwaya guda wanda ya kawo, ya ce annahu sami al-Irbad bin Sariya ya ya ji al-Irbad bin Sariya yana cewa a wannan riwayar, wanda ita ce kadai ta bambanta da sauran riwayoyin da muka karanta. Shi wannan sahabin ya ce wa'azana Rasulullah, manzon Allah ya mana wa'azi, mau'izatan, wannan wa'azin zarafat min hal uyun, idanu sun zubar da kwalla a dalilinsa, wa wajilat min hal qulub, kuma zukata sun kaɗu a dalilin wa'azin.
Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, inna hazihi la mau'izatu muwaddi'in, lallai wannan wa'azi wa'azi ne na mai bankwana. Fama za ta ahadu ilaina, wani alkawari za ka yi mu ɗauka, mecece wasiyarka? Kala, sai annabi ya ce, qad taraktukum alal bayda, na riga na bar ku akan hanya faraƙal, lailuha kanahariha, dare akan wannan hanyar kamar rana ce. Kaga annabi wato suna neman wasiya daga manzon Allah, wasiyar da za ta amfane su a rayuwarsu. Sai manzon Allah ya ce, ai babu kuma wani abin da ya rage, ai duk abin da zai iya tsere da dan adam na gaya muku. Zan bar ku akan wata hanya faraƙal, saboda hasken wannan hanya wanda yake binta da daddare kamar wanda yake binta da rana. Sai manzon Allah ya ce, la yazigu anha ba'di illa halikun, ba wanda zai kauce ya bar wannan hanyar a bayan na rasu face halakakke. In kaga mutum ya kauce ya bar wannan hanya, halakakke ne, amma ba dai ya ce wai rashin haske ya sa ya ɓace ba. To sannan sai annabi ya ce, man ya ish minkum, wanda ya yi tsawon rai a cikinku, fasa yara ikhtilafan kasira, haƙiƙa zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bima araftum min sunnati, sai ku yi riko da sunnata da kuka riga kuka sani. Kaga annabi ya riga ya karanta da su sunna, saboda haka manzo Allah ya ce ku yi riko da sunnata wacce kun riga kun santa, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da kuma sunnar halifofi shiryayyu masu shiryarwa. Sai annabi ya ce, abu alaiha bin nawajiz, ku ciza akan wannan wasiyatawa da haƙora. Sai annabi ya ce, wa alaikum bi ta'a, kuma ku yi riko da biyayya, ku zama masu biyayya ga shugaba. Wa in abdan habashiyan, ko da kuwa shugaban nan bawa ne mutumin Habasha. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innamal mu'min, ai shi mumini, kal jamalil anifi, kamar raƙumi ne mai sauƙin kai. Sai annabi ya siffanta rayuwar mumini. Manzon Allah ya ce shi mumini kamar raƙumi ne mai sauƙin kai, haisu ma da inqada, duk inda aka ja raƙumi sai ya je. Kaga abin da manzon Allah yake siffanta biyayyar mumini ga shugabanci. Wato shi mumini kamata yayi ya zama mai sauƙin kai ta wajen biyayya ga shugaba, duk inda shugaba ya ja shi zai bi, matuƙar ba ya ja shi ba ne zuwa ga sabon Allah. To wannan riwaya ta biyu din ita ma ta inganta daga Annabi Muhammad. Zaka ganta a Sahihu Ibn Majah, hadisi na 41, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 937. Wannan shine hadisin Al-Irbad bin Sariya, kuma yana ɗauke da ilimi mai ɗimbin yawa. Illa dai kawai abubuwa guda biyar ne kacal za mu taɓa game da abin da manzon Allah yake mana ishara da shi a cikin wannan hadisin, abin da hadisin nan yake karantar da mu. Ilimin yana da yawa, saboda haka yasa wasu ma sun rubuta littafai akan wannan hadisin. Abu na farko wanda wannan hadisin yake karantar da mu shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bi sunnarsa. Wace irin biyayya manzon Allah ya ce ayi wa sunna? Shine a bi ta sau da kafa. Idan kai la'akari da wannan hadisin, kai tunani maganar manzon Allah a ƙarshe, abin da manzon Allah ke cewa, fa alaikum bima araftum min sunnati. Ƙarshen maganar manzon Allah ya ce ku yi riko da sunnata da kuka sani. Kuma riƙon da za a yi wa sunnar Manzon Allah din, manzon Allah bai ce ka riƙe sako-sako ba. Me ya ce? Abdu alaiha bin nawajiz. Kaga kenan hadisin gaba ɗayansa yana karantar da mu abu na farko, bin sunnar Manzon Allah sau da ƙafa. Me yasa? Saboda babu shakka tsira tana ciki. Don mutumin da ya bi sunnar Manzon Allah sau da ƙafa to zai tsira. Ta ya aka yi muka gane? Ai in ka lura da bayanin Annabi Muhammad, manzon Allah ya gaya masa habbai, ya ce musu bayan na tafi, wanda ya yi tsawon rai a cikinku fasayara ikhtilafan kasira, Zai ga saɓani mai yawa. Annabi ya faɗi cutar da za ta auku bayan tafiyar shi. Me cutar? Saɓani mai yawa. Annabi bai bayyana ma irin saɓanin ba. Duk wani abu da ka sani na saɓani, annabi ya tabbatar zai iya faruwa a bayan tafiyar shi. Amma sai annabi ya gaya mana magani ɗaya. Me maganin saɓanin? Manzon Allah ya ce fa'alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata. Don haka in ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 10 shafin 568, Ibn Taymiyyah ya ce inna luzuma sunna, idan ka yi riko sosai da sunnar Manzon Allah, huwa yahfazu min sharrin nafsi wa shaitan. Asalin sharrin duniya daga abu biyu ne, wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah. Duk wani sharri da ka gani a duniyan nan, asalinsa abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya shaiɗan, na biyu ran ɗan adam. Waɗannan su ne musabbabin sharri na duniya. To annabi ya tabbatar da cewa za a samu saɓani. Manzon Allah bai tsaya bayanin ga sababin saɓanin ba, sai annabi ya gaya mana magani. Maganin saɓani, riƙo da sunnarsa. Kaga kenan Ibn Taymiyyah yake cewa duk mutumin da yayi riko da sunnar Annabi Muhammad, Allah zai mar kariya game da sharrin rai na ɗan adam, kuma Allah zai masa kariya game da sharrin shaiɗan. Saboda haka yasa wannan hadisin shine a darasi na farko, wato ilimi na farko, fa'ida ta farko wanda hadisin yake karantar da mu, wato shine albarkan da yake ga riko da sunnar Annabi Muhammad. Akwai albarka mai yawa ga wanda ya iya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu iya. Saboda ka fa'ida ta farko, ilimi na farko game da wannan hadisi, hadisin al-Irbad bin Sariya. Mecece fa'ida ta farko? Albarkan riko da sunnar Manzon Allah. Kuma riko da sunnan nan ba wai riko sako-sako ba, sai da annabi ya mana misalin riko mafi ƙarfi. Idan an ce ka riƙe abu da haƙora, kaga ana nufin kenan kar ka yadda ka sake sunnar Manzon Allah a tsawon rayuwarka haka ba duniya. Shi yasa manzon Allah ya faɗa ya ce alaikum bima araftum min sunnati, ku yi riko da abin da kuka sani game da sunnata. Wannan shine ilimi na farko. Ilimi na biyu game da wannan hadisin, sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu ashe sunna tana da matakai. Ita sunna ba mataki ɗaya ba ne. Wannan hadisin yana mana ishara da haka, babu shakka zaka iya ganewa. Da a ce sunna mataki ɗaya ne, da annabi da ya ce alaikum bi sunnati sai ya shiru. Amma in kuka lura, manzon Allah sai ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ku yi riko da sunnata kuma ku yi riko da sunnar halifofi waɗanda za su zo a bayana, wanda suna ake kira khulafa'ur rashidun. Allah ka samu iya riko da su. To in ka dubi littafin I'lamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, mujallad na 4 shafi na 139, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da farko sai da ya tabbatar da ingancin wannan hadisin. Don abin mamaki zaka ga akwai wasu malamai hatta a wannan zamani waɗanda suke ƙoƙarin su nuna wai wannan hadisin yana da rauni, kuma ba gaskiya ba ne. Manyan masana hadisi a tarihi sun tabbatar da ingancin wannan hadisin. Daga cikinsu akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce wa hadha hadisun hasanun, yani hadisu Irbad bin Sariya, isnaduhu la ba'sa bihi. Yace in ka dubi hadisin nan, faqarana sunnata khulafa'ihi bi sunnatihi, manzon Allah ya gwama sunnar shi da sunnar halifofi, ya gwama su a wuri guda. Yace alaikum bi sunnati wa sunnati, kaga ya hada su wuri guda, sunnoni guda biyu. Fa amara bittiba'iha, sai annabi yayi umarni da abisu waɗannan sunnonin guda biyu, kama amara bittiba'i sunnati, kamar yadda annabi yayi umarni a bi sunnar shi. Kuma ba nan ba, Ibn al-Qayyim ya ce wa balaga fil amri, annabi ya tsananta ta wajen umarni a yi riko da sunnarsa da sunnar khulafa'ur rashidin, hatta amara bi an yu'abba alaiha bin nawajid, sai da ta kai ga manzon Allah ya umarni a ciza da haƙora.
Kaga kenan annabi ya kai makura ta wajen umarnin a yi riko riko mai tsanani da sunnarsa da kuma sunnar khulafa'ur rashidin. Wa hadha yatanawalu ma aftau bi. Saboda haka menene sunnar halifofi? Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce ya shafi fatawar Sayyiduna Abubakar, fatawar Sayyiduna Umar, fatawar Sayyiduna Usman, fatawar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Wa sannuhu lil umma, ai sun yi shugabanci. Idan aka ce ma ga fatawar Sayyiduna Abubakar, to kar ka ɗauke ta da wasa, in ji manzon Allah. Wa in lam yataqaddam min nabiyyi fihi shay'un, ka bincika babu bayanin manzon Allah akan al'amari, to dama babu abin da ke biyo baya sai matsayin waɗannan khulafa'ur rashidun. Wa illa kana zalika sunnatahu wa yatanawalu ma afta bihi jami'uhum. Saboda haka ana la'akari da duk hukuncin da waɗannan halifofi suka yi, au aksaruhum au ba'abuhum, wanda ba ma sai ya zama dukkan su ba, ko da wani daga cikin su. Li'annahu allaka dhalika bima sannahu al-khulafa'ur rashidun, wa ma'lumun annahum laysu lam yasunnu zalika fi anin wahid. Manzon Allah ya san cewa ba a lokaci guda za su yi shugabanci ba, ya sani ba a lokaci guda za su yi shugabanci ba. Fa ulima annama sannahu kullu wahidin minhu. Saboda haka abin da annabi yake mana ishara da shi, idan sayyidina Abubakar yana shugabanci ya ba da fatawa a ɗauka, idan Sayyidina Umar ya ba da fatawa a nashi shugabancin a ɗauka, wato kullun fi waqtihi wa huwa min sunnati al-khulafa'ir rashidin. To wannan shi yake nuna darajan khulafa'ur rashiduna a tsakanin sahabban annabi Muhammad, wanda ko da babu wani hadisin da yake nuna maka falalan halifofi guda huɗu ɗin nan sai hadisin al-Irbad bin Sariya, wannan hadisin ya wadatar. To bare kuma ba shi kadai ba ne. Sannan kar ka ɗauka khulafa'ur rashiduna matakin su guda ne, la, khulafa'ur rashidun mataki biyu ne. Matakin farko ya samu hadisai daga manzon Allah. Wannan hadisin shine hadisin da ya hada su gaba ɗaya, annabi ya ce a musu biyayya. Amma akwai waɗanda annabi ya ware, wanda yake nuna su ne suke matakin farko. Don akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud da Huzaifa da Abu Darda'i da Anas bin Malik. Waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne. Waɗannan sahabbai sun ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi ya ce iktadu bil lazaini min ba'di, idan na rasu ku yi koyi da mutane biyu a bayan tafiyata, Abi Bakrin wa Umar. Manzon Allah ya ce sai na Abubakar da sai na Umar. Ba mutum ɗaya ya ruwaito hadisin nan ba, sahabban annabi da yawa. Kuma za ka ga hadisin a silsilatu sahiha, hadisi na 2233. Kuma wannan umarni na annabi ya taho ta riwayar al-Imamu Muslim, hadisin Abu Qatada, Abu Qatada al-Ansari, wanda shi ma sahabi ne. Abu Qatada al-Ansari shi ma ya ruwaito, ya ji annabi yana cewa in yuti'il qaumu Aba Bakrin wa Umara yarshudu. Manzon Allah ya ce idan jama'a suka bi Abubakar da Umar to za su shiryu. Kaga kenan su ne suke matakin farko hatta ma a cikin khulafa'ur rashidun din, saboda waɗannan hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne mai tsawon gaske, zaka gan shi a Sahihu Muslim, hadisin Abu Qatada al-Ansari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya wannan duka ya kawo misalin sa a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana bayanin matsayin khulafa'ur rashidu daga Ahlus sunna. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce faja'ala ar-rushda mu'allaqan bi ta'atihima. Manzon Allah ya rataya, ya sa sharadi. Manzon Allah yana cewa al'ummata in tana son ta shiryu to tabi Abubakar da Umar. Wato manzon Allah yana nufi in ka bar Abubakar da Umar to magana shiriya baka ba ita. Saboda haka yasa sharadi ne. Manzon Allah ya ce in yuti'il qaumu Ababakarin wa Umara yarshudu. Idan jama'a suka bi Abubakar da Umar to babu saka za su shiryu. Wannan shi ya nuna cewar Sayyidina Abubakar da Umar a tsakanin khulafa'ur rashidun su ne suke matakin farko, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su. Wannan ma yana da sauƙi. Akwai riwayar da manzon Allah Ya kalli Sayyidina Abubakar da Umar sai ya ce hadani as-sam'u wal basaru. Manzon Allah ya ce kun ga mutum biyu ɗin nan ji ne da gani, saboda haka tsirar ɗan adam yana tare da su. Ashe biyayya ga Sayyidina Abubakar da Umar yanda ka san biyayya ne ga manzon Allah. Me dalili? Saboda annabin da kansa ya mana umarni a hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan riwaya tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3671. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce huma minni, abin da manzon Allah yake faɗa masahabbai ya ce kun ga biyun nan, sai da manzon Allah ya nuna Abubakar da Umar, kun ga biyun nan a wajena bi manzilati sam'i wal basari, kamar jina ne da ganina. Kuma min addini bi manzilati sam'i wal basari. Wasu malamai suka ce a'a, abin da annabi yake nufi Abubakar da Umar ga addini kamar ji da gani ne. To ba zai yiwu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta mutane da ji da gani wa yadhfaru bihi man ba'dahuma, sannan a ce kayi riko da wani a bayansu kuma ka samu tsira ba. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Shatibi shi ma a littafin al-Muwafaqat, yana magana game da matsayin riko da sunnar Manzon Allah, ya kawo bayani game da sunnar khulafa'ur rashidin. Zaka gani a mujallal na 4 shafi na 76. Al-Imam Shawkani a littafin sa Irshadul Fuhul yana juz'i na farko shafin 116 ya ce fa sunnatu hiya tariqa. Da annabi ya ce ku yi riko da sunnata, sai mu dawo wannan kalma. Me ake nufi da sunna? Annabi ya ce ku yi riko da sunnata. Asali me ma'anar sunna? Sai ce hiya tariqa, ai sunna ita ce hanya. Abinda annabi yake cewa ku bi hanya ta, fa ka'annahu qala ilzamu tariqati wa tariqatan khulafa'ir rashidin, ku lizimci hanya ta kuma ku lizimci hanyar khulafa'ur rashidun. Wa kad kana tariqatuhum hiya nafsu tariqati. Shine al-Imam Shawkani ya ce to ai hanyar Abubakar da Umar ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nafsu tariqatihi, fa innahum ashaddu an-nasi hirsan alaiha wa amalan biha fi kulli shay'in. Ai babu mutumin da yafi Abubakar da Umar tsananin riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma duk da haka sai manzo Allah ya ce ku yi riko da sunnar su. Wa ala kulli halin kanu yatawaqqawna mukhalafatahu fi asgaril umur. Al-Imam Shawkani ce in ka dubi tarihin Sayyidina Abubakar da Umar, suna tsoron saba wa manzon Allah komi kankantan al'amari, saboda haka hanyar manzon Allah ita ce nasu. Wa kanu idza a'wazahum dalil, idan dalili aka rasa dalili, in ka dubi tarihin shugabancin Sayyidina Abubakar, haka ma zamanin Sayyidina Umar, kafin su yi aiki da ra'ayi sai sun nemi dalili alqur'ani ba a samu ba, dalili bai fito a fili ba. Sun nema ta sunnar Manzon Allah, dalili bai fito a fili ba. Amilu bima yadhharu lahum min ar-ra'yi ba'da al-fahs. Saboda haka zaka ga Sayyidina Umar zai tara manyan sahabbai, majalisin sa ma manyan sahabban manzon Allah ne, sai ya sa a tara sahabbai, shin akwai wanda yake da hadisi daga manzon Allah akan wannan al'amari? Sai an rasa. Wal bahsi wat tashawuri, sai na Abubakar ya ce to ina shawarar ku? Kaga shawarar ma ba tashi bace, sai ya nemi shawarar sahabbai yan uwansa. Wat tadabbur, idan suka bashi shawara nan ma Sayyidina Umar ba zai ɗauka ba, sai yayi tunani. An ce Sayyidina Umar yakan yi wata 6 yana nazarin shawarar da manyan sahabbai suka bashi kafin ya zartas. Kaga kenan baya ga cewar ya nemi aya ƙarara ba a samu bayani a fili ba, sunnar Manzon Allah ƙarara ba a samu bayani a fili ba, an kira sahabbai akwai mai hadisi babu, sai ya tara manyan sahabbai ce to ina neman shawara, in sun bashi sai ya kama istikara, sai ya yi wata 6, sannan sai ya ce to Allah ga abin da ya bayyana. Wa hazar ra'ayu inda adami dalili, nan ma fa idan babu hujja kenan. Da saboda haka wanda ke da irin wannan tsari, shi yasa manzon Allah ya ce ku yi riko da hanya ta, ku yi riko da hanyarsa. Wannan shi ya nuna cewa hadisin yana nuna idan aka samu Wata mas'ala da babu sunnar Manzon Allah ƙarara, to ayi ƙoƙarin neman fahimtar khulafa'ur rashiduna kafin a tsallaka ga wasu. Wannan shine samaratu kamar ta bayanin al-Imam Shaukani. Al-Imam Shaukani ya ce abin da annabi yake karantar da mu a dunkule game da wannan hadisi, ma yasduru anhum min ar-ra'yi, idan aka samu ra'ayi na sayyiduna Abubakar, ra'ayin sayyiduna Umar, ra'ayin sayyiduna Usman da sayyiduna Ali, wa in kana min sunnatihi kama taqaddama, ko da yake annabi ya riga ya faɗa, ya ce ra'ayinsu ma sunnar shi ne, amma duk da haka manzon Allah yana mana ishara da cewa aula min ra'ayi gairihim min adami dalili. Ra'ayin sayyiduna Abubakar ya fi ra'ayin duk wani ɗan adam baya ga manzon Allah. Saboda haka idan sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, idan aka ce sun ba da ra'ayi, ra'ayi suka bayar, amma ba za a samu musulmin da yake da fahimtar da ta fi tasu ba. Wannan shine abu na biyu wanda wannan hadisin yake karantar da mu. Sannan abu na uku, hadisin yana karantar da mu cewa maganar sahabi tana zama hujja. Wannan yana cikin dalilai waɗanda malamai suke kafawa. Misali, zaka gani ta bayanin al-Imam Shafi'i a Kitabul Ummi a mujallar na 7 shafi na 265. Al-Imam Shafi'i ya ce, ma kana al-kitabu aw sunna mawjudain, idan akwai alqur'ani a gabanka, akwai sunnar Manzon Allah a gabanka, fal udhru ala man sami'ahuma maqtu'un illa bittiba'ihima. Da zaran an ce ga aya ga hadisi, baka da hanzari, sai dai aiki kawai. Allah ka samu iya. Fa idza lam yakun zalika, al-Imam Shafi'i ya ce to idan bayani bai fito karara a cikin alqur'ani ba, bayani bai fito karara a sunnar Manzon Allah ba, me ya kamata mu yi? Sai al-Imam Shafi'i ya ce to hadisin ne yake karantar da mu, sirna ila aqawili ashabin nabi, sai mu ce ina manyan sahabban annabi, me suka ce? Shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. Saboda haka yasa tafarkin sunna tafarki ne na girmama magabata, daga manzon Allah sai khulafa'ur rashidun, ko da ba dukansu ba, awwahidihim, ko da guda ɗaya ne. Idan ba a samu hujja daga wajensu ba, Abi Bakrin wa Umar wa Usman radiyallahu anhum, idza sirna ila taqlidi ahabba ilaina. Shine al-Imam Shafi ya ce to idan aka ce babu hujja ga wani, to an dubi ila qaulil a'imma, wanda su ne malamai shugabanni daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto ba a samu wata hujja daga wajen sahabbai ba, to sai mu dawo ga bin fahimtar mu, saboda su ne malaman farko. Iza lam najid dalalatan fil ikhtilafi tadullu ala aqrab al ikhtilafi min al kitabi was sunnah, idan aka ce an samu saɓani, sai aka samu wata fahimta ta fi kama da fahimtar sahabban Annabi Muhammad, to wannan fahimta ita ce mafi dacewar a riƙe. Nan ma ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na farko shafin 283, ya ce wannan shine dalilin hujjar malamai, man qala min ulama inna qawla sahabi hujjatun. Akwai malaman da suke cewa maganar sahabi tana zama hujja. Yaushe ne maganar sahabi take zama hujja? Idza lam yukhalifhu ghayruhu min as-sahaba. Sharadi da farko, sahabi ya faɗi magana, ba a samu wani sahabi ya nuna akasin wannan fahimtar wannan sahabin ba. Kamar misali, idan aka ce Sayyidina Umar ya yi fatawa, to wannan fatawa ta Sayyidina Umar za a dubi sauran sahabban Annabi Muhammad. Idan aka samu wani sahabi ya saba mishi, to fatawarsa darajar ta tana sauka. Amma idan babu saɓani akai, to babu shakka fatawar waɗannan ita ce a sama. Wala urifa nassun yukhalifuhu. Idan ya zama sahabi ya ba da fatawa, babu wani sahabi da ya nuna fatawar akasinta, sannan babu wani nassi na hadisi ko ayar alqur'ani da take saba ma wannan fatawa. Thumma idza ishtahara wa lam yunkiruhu kana iqraran ala alqawli. Idan a zamanin sayyidina Abubakar ya ba da wata fatawa, fatawar ta shahara har sahabbai suka kare, ba a taba jin wani sahabi da yayi korafi akan wannan fatawar ba, to sai malamai su ce wannan ijma'in sahabban manzon Allah ne.
Amma idan aka samu fatawa sai ya zama wannan fatawar tun da sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali, Allah ya kara musu yarda, mutane ne ba manzanni ba ne, don haka suna iya kuskure. Da aka samu fatawarsu sai ya zamanto an samo hadisi wanda yake karo da fatawar wannan sahabi, to za a bar aiki da wannan fatawar a koma riko da sunnar Manzon Allah. Ai in ka dubi hadisin, abin da manzon Allah ya ce, fa alaikum bi sunnati. Don haka ashe sunnar Manzon Allah ita ce take matsayin farko, mataki na farko. Idan babu sunnar Manzon Allah shine za a dubi sunnatul khulafa'ir rashidin. To haka nan ya zo ta bayanin hatta al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah madaukake masa rahama. To sannan abu na huɗu, abin da annabi ke karanta da mu a wannan hadisin shine mu zama masu biyayya ga shugabanni. Dan in ka dubi wasiyar manzon Allah a ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa was-sam'i wat-ta'ati wa in 'abdan habashiyan. Mu zama masu biyayya ko da shugabanmu ya zamanto bawa ne mutumin Habasha. Wannan misali ne wanda ake bayarwa kamar da al-Imam al-Khattabi ya faɗa a littafin Ma'alim Sunan, yana juz'i na 4 shafin 300, ya ce yuridu bihi ta'atan man wallahu al-imam alaikum. Ba ma shugaba ba, idan shugaba ya nada wani, to wannan din ma ya kamata mu yi biyayya gare shi. Asali shugabanci baya tabbata sai ga Qurayshawa. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah, al-a'immatu min Quraish. Shugabanni ana zaɓen su ne daga Qurayshawa, amma idan babu ba Qurayshi fa, ana iya zaɓen kowane shugaba. Amma misali yanda muke zaune ɗin nan, sai ya zama ga wani ba Qurayshi a masallacin nan, haramun ne mu nada wani mu bashi. Amma idan babu fa, sai mu nada wanda muka ga ya dace. To ana ba da misali ko da abin ba zai auku ba. Manzon Allah ya ce ko da bawa na Habasha ya zama shugaba gare ku, shine al-Imam al-Khattabi ya ce ai in ka duba ta hadisin manzon Allah akwai irin wannan inda annabi yake cewa man bana lillahi masjidan walau misla mafhasi qatatin, idan ka gina ma Allah masallaci ko da girman shekar tsuntsu ne, ko da girman masallacin bai fi girman gidan tsuntsu ba, manzon Allah ya ce bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina maka gida a cikin aljanna. To sai al-Imam al-Khattabi ya ce to yanzu ya za a yi a samu masallacin da girman shi kamar gidan tsuntsu? Ai annabi ya ba da misali ne ga mai hankali, wato karkaraina aikin alkhairi. Ginin masallaci komai kankantansa Allah baya rena alkhairi, saboda ka Allah zai saka maka akai. Wannan shi ya nuna cewar biyayya ga shugabanni dole ne kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah. Kuma in ka dubi masai kitab usul sunna na al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana cewa was-sam'u wat-ta'a lil a'immati wa amiril mu'minin al-barri wal fajiri. Aqidar Ahlus sunna ita ce ayi biyayya ga shugaba, shugaban nan ba sai na ƙwarai ba, har na banza, shugaban banza da shugaba na ƙwarai. Wa man waliyal khilafata wajtama'a an-nasu alaihi wa rabu bihi wa man alaihim bisayfi hatta sara khalifa, wanda da ƙarfin tsiya ya zama shugaba a kanka, da zaran jama'a sun yadda da shugabancinsa, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya zama dole kamar biyayya. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna, Allah ya tabbatar da mu akanta. To wannan shine abu na huɗu, dan babu lokaci sai abu na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi game da bid'a. Wannan gargaɗi shi ma babu kamar sa, saboda annabi yayi magana da duk mai hankali ya gane. Babu gargaɗin da za a maka wanda ya wuce wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan. Manzon Allah ya ce iyyakum wa muhdasatil umur, duk abin da kirkiro shi aka yi ku kiyaye, in ji annabi Muhammad. Ya ce fa inna kulla muhdasa bid'a, saboda duk abin da aka kirkiro shi bid'a ne. To ba nan hadarin yake ba. Manzon Allah ya ce wa kulla bid'atin dalala, duk kirkira kuwa bata ce. Saboda haka duk abin da aka ce maka ba shi da asali daga manzon Allah, ka ji malamai na cewa wannan abun bid'a ne, to bar shi, ka yi ƙoƙari ka bar shi, in ji manzon Allah. Babu wanda ya san Allah kamar annabi Muhammad, babu wanda ya ga makomar ɗan adam in banda manzon Allah.
Allah ya kai annabi ya ga wuta ya ga aljanna. Saboda haka manzon Allah ya san abin da zai kai dan adam wuta, ya san abin da zai kai dan adam aljanna. Manzon Allah ya zama da yake yana daga cikin kyautar da Allah ya masa min jawami'il kalim. Annabi yakan dunkula magana, magana mai faɗi sai ya dunkula ta. Manzon Allah ya ce ku kiyaye, saboda ya san abin da zai iya ɓata aikin musulmi a waye gari mutum makomarsa ta zama wuta. Allah ka tsare mu. Akwai wanda ya rubuta tambaya a wancan sati, yana cewa mutum zai iya sallar farilla da alwala da ya yi tun asali da niyyar sallar nafila. Misali, sallar asuba kenan. Misali mutum ya yi alwala, ya yi shafa'i da wutiri, sai aka kira sallar asuba sai ya je masallaci bai sake ba. Babu shakka kowace alwala matsayinta guda ne. Saboda haka idan ka yi alwala don ka yi nafila, kana sallar farilla da ita. Wannan yana littafin Almughni na Ibnu Qudama, littafin farko in ka dubi Kitabul Wudu, yana mujallal na farko shafin 182. Ka yi alwala saboda ka yi nafila, sai aka zo za a yi sallar farilla, ba za ka sake alwalar ba. Ka yi alwala saboda a yi sallar jana'iza, bayan an gama sallar jana'iza sai gashi za a yi sallar farilla, ba za ka sake alwala ba, ka shiga masallaci a yi sallah da kai. Wannan yana fatawar lajna mujallar na 30 shafi na 71. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.